Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗahiru Idris Kadage. A yau na kawo mana wata hanya ce wadda za ka dawo da wato message, saƙonninka na wato WhatsApp. So da yawa za ka ga wasu WhatsApp ɗinsu ko a goge ko a yi mishi restore, ko waya mata restore, bayan an tura mishi application na WhatsApp, za ka ga ya rasa duk abubuwan da yake, duk chatting ɗin da yake yi da mutane. Za ka ga duk wayannan chatting ɗin ya rasa su sakamakon bai san yadda zai yi ya saita ba. So idan ka biyo ni a wannan bidiyon nawa, zan nuna ma yadda za ka yi ka saita. Insha Allahu idan ka bi ni ka yi setting da zan yi, ba za ka taɓa rasa duk wani chatting da ka yi ba insha Allahu. Amma idan yau ne shigonka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma da Allah ka taimaka ka danna min subscribe, ka danna min alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta yadda duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za su sanar da kai a cikin gaggawa. So da farko abin da za ka nema, sai ka nemi wato WhatsApp ɗinka bayan an tura maka kenan. Yanzu wannan shine WhatsApp ɗinmu. Yanzu misali yana sabo ne, kamar yanzu aka tura. So sai ka shiga agree and continue. So bayan ka shiga, gashi nan ya ce ka sa number wayan da ka taɓa buɗewa. So sai mu sa number wayan namu a nan gurin. Wannan inda ka ga na ja alama, a nan ne ake da buƙatar za ka sa number, kuma za ka sa ne kawai idan misali number ka 090 ne, kawai za ka fara da 9 ɗin ne, za ka cire zeron farko. So yanzu wannan ita ne number mu, gashi nan mun riga mun saka haka. To sai ka danna next. So idan ka danna, sai ka ɗan jira shi ya wuce. In ya kawo ka nan, yana tambayan ka number daidai ne, ka duba, in ba daidai ba ne ka gyara, sai ka danna OK. So idan ka danna OK, za ka ɗan jira kaɗan. So yanzu za mu jira kamar haka. Gashi nan bayan ya kawo mu nan, so nan mu mun taɓa sa mishi security na yi. Nan idan ya kawo ka nan, zai kawo wa zai turo maka da wayansu code number, gashi nan ya turo. So idan ya turo maka, sai ka sa su, za ka ga ya yi saving kawai. Sai ka wato a nan gurin shine zai sanya wannan code number da suka turo maka. So idan ka danna, sai ka ɗan jira. So zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, gashi nan yana verifying bayan ka sa wato security kenan idan akwai, in babu kuma zai wuce ne kai tsaye. So gashi nan sai ka danna continue. So bayan ka danna continue, sai ka bashi allow permission kenan kamar haka. Idan ka bashi wannan alamar permission, sai ka jira, gashi nan yana checking for backup. So sai ka ɗan jira. Idan ya kawo ka nan gurin, sai ka danna restore. So duk abubuwan da ka taɓa yi, duk wani chatting da ka taɓa yi a baya, wannan skip ɗin kar ka danna shi. Idan ka danna skip, to wato za ka yi skipping kenan, ba za ka yi restore ba. Idan ka danna restore, gashi nan wannan alama da kuke gani a wannan zagayen, so yana mana backup ne na duk wani chatting da muke yi da muka taɓa yi. So yanzu za mu ɗan jira ya huce mu gani. So nan gurin da kuka ga na zagaye shi shine backup found. So yana nemo mana duk wani chatting kenan da muka taɓa yi a baya. So in dai har wannan number da ka sa a nan ka taɓa yin chatting da ita, ka taɓa buɗe wato WhatsApp. So kamar kawai irin za ka yi login kenan. So bayan ka yi haka, ka ɗan jira shi, gashi nan yana ɗan abubuwa, yana searching. Sai mu ɗan jira ya wato gama mana wannan searching ɗin. Yana dawowa mana da duk wayansu wato bayanai da kamar hotunan da ka taɓa turawa. So gashi nan a nan ya bamu 100%, ya riga ya gama kenan, sai mu ɗan jira ya huce. So bayan ya kawo ka nan gurin, sai ka danna wato alamar next. So kana dannawa, sai ka jira ka ga me zai faru. So sai mu danna. Idan ya kawo ka nan, sai ka rubuta wato sunan da kake so ka yi amfani da shi. To wannan gurin alamar, gashi nan za ka ga hoton ma ya hau wanda da ka taɓa amfani da shi. So sai mu rubuta suna. Yanzu misali gashi nan na rubuta sunana kamar yadda kuke gani. So sai ka ɗan jira, sai ka danna wato alamar next ɗin nan. So kana danna, sai ka jira shi ya gama wato processing, gashi nan yadda kake gani. So wannan shine yana processing kenan.
Za mu ɗan jira idan ya gama ya kawo ka nan. So wannan alama guda huɗu da kuke gani, a nan ne matsalar namu take. Idan dai har ka danna a number one da matsala, number two shi ma haka. So abin da ake da buƙatan ka danna, sai ka shiga wato never. Kaga daga nan ba zai ƙara maka expire ba, sai ka danna wato done ɗin nan da kuke gani yana muku alama. So idan ka danna shi, za ka ɗan jira shi, kai tsaye zai kawo ka, sai ka iya zai ce ka sa wannan password ɗin, ma'ana security kenan, in ka taɓa sa mishi. Idan kuma baka taɓa sawa ba, zai wuce. So yanzu ga chatting ɗinmu, kun ga duk sun dawo. Da wanda mun taɓa yi da wanda ma ba mu sa ma number suna ba, duk zai mana back up ya dawo mana da su. Kaga a taƙaice dai babu wani chatting da muka taɓa rasa shi. So yanzu duk wanda ka shiga, za ka ga duk wani chatting da ka taɓa yi da shi a baya, gashi nan ka gani bai goge maka komai ba. So amma in dai baka yi wannan, baka bi wannan process ɗin da naka bi ba, so za ka iya rasa duk waƴansu chatting da ka yi. So na gode, na gode, ni ne dai naku Ɗahiru Idris Kadage. Sai mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Na gode.